Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، uwa masu kallonmu, masu bibiyanmu a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warshi Annafi min tariq Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu ta ɓangaren tajwidi da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai Aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warshi Annafi min tariq Lazraq, sai Aramma Abdurrahman Muhammad Thalith, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafsu an Asim min tariq Shatibiyya. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Warshi Annafi min tariq Lazraq daga bakin Malam Diya'ul Haq Muhammad Sada. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Na'am, wannan ita ce riwaya ta Warshi Annafi min tariq Lazraq wadda muka saurara daga bakin Aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma daga bakin Aramma Abdulrahman Muhammad Thalith da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Na'am, wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdurrahman Muhammad Thalith. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qala inna mattakhadhtum min dunillahi awthana. A riwaya ta biyu inna mattakhadhtum, wato da idgham. Waɗannan ayoyi malamai ma'abuta ilimi suke cewa suna ishara ne zuwa ga wato maganan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ma mutanensa, yana masu ishara zuwa ga gumakan nan da suke bauta masu, cewa ba za su iya amfanar da su da wani abu ba a rayuwarsu ta duniya, ballantana ranar tashin alkiyama ba za su iya cecen su ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, bal za su zama na sanadiyyan halakansu. Wannan muna roƙo Allah ya tsare mu. To shi yasa babu laifi mai girma kamar shirka, wato haɗa Allah da wani a wajen bauta. Allah ke ba mu labari yake cewa wa qala inna mattakhadhtum, Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa mutanensa bayan ya masu wa'azi a ayoyin da suka gabata, kamar yadda muka yi bayani, zance mafi inganci wannan malamai suka rinjayar jerin ayoyin da suka gabata duka suna cikin wa'azin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Lalle ko kun riƙi koma bayan Allah subhanahu wata'ala, wato gumaka, kuna bauta masu, kun riƙe su wato koma bayan Allah abin bauta. Su waɗannan gumakan da kuka sassaƙa su, kuka ƙera su da hannayen su kuma su kuke bauta masu. Kun ga wannan ɓatan wanda ɓata ya yi muni, in ba don Allah ya ƙaddaro ma wanda Allah ya ƙaddaro masa da kafirci, to babu yadda za a abin nan ba. Amma a ce kai ka ƙera abu da hannunka kuma ka zo kana bauta masa, kun ga wannan ai akwai ban mamaki a ciki. Mawaddata bainakum fil hayati dunya, a riwaya ta farko mawaddatan bainakum fil hayati dunya, kun kasance kuna bauta musu ba komai ba, ba don komai ba sai saboda soyayyan da ke tsakaninku da su. Wato ku kuna son gumakan ne, shi yasa kawai wannan soyayyan da ke tsakaninku kuke bauta musu. Wannan ranar tashi alkiyama a kowane zai barranta da ɗan uwansa, da kuma duk abin da waɗanda suke kasance suna shirka, ba wai sai gumaka ba, masu bauta ma shanu da rana da wata, da masu bauta ma taurari da sauransu, da masu bauta ma ƙila shehunnansu wanda suna ganin za su iya kawo masu wani ceto ranar tashi alkiyama. Allah ke cewa thumma yawmal qiyama, gaba ɗayan su ranar tashi alkiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'd, sashen ku zai kafarce ma sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sannan sashen ku zai la'anci sashi, wato zai tsine ma sashi. Su waɗanda aka bauta masu ranar tashi alkiyama za su barranta daga waɗanda suka bauta masu, za su ce ya aka yi ba ku fahimtar da mu ba cewa abin da muke kuskure ne. Su kuma waɗanda su suka yi bautan za su ce ranar tashi alkiyama, to gashi kun ce za ku cece mu ranar tashi alkiyama, gashi yanzu mun zo ga mu ga ku gaba Allah subhanahu wataala, babu abin da za ku iya tsinanta mana. Face da ƙarshe dukkan mu za a iya tura, wato za su za a iya tura su cikin wato wutan jahannama, wal iyadu billah. Shine wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakum an-nar. Allah yake cewa dai da ƙarshe sakamakon ku gabaki ɗayan ku shine wutan jahannama. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga shiga wutan jahannama. Wa malakum min nasirin, sannan kuwa ba ku da wani mai taimako wanda zai iya kawo muku taimako. A fa'amana lahu Lut, daga ƙarshe dai Annabi Ibrahim alaihi salam da ya kira mutanensa iya kira, amma babu wanda ya imani da shi in ba wa ba Annabi Lut alaihi salam. To Wannan gaba na wannan aya, malamai sun tattauna wannan mas'ala saboda an samu hadisi ingantacce a cikin Sahih. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labari lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake cikin tafiya wataran da iyalansa da wato matarsa wadda ake kira Sara, kamar yadda malamai suka yi bayani, sai suka zo suka ci karo da wani sarki azzalumi. Wannan sarkin shi yana ƙwace ma mutane matayensu. Da suka ci karo da shi, sai ya kira Annabi Ibrahim ya mai tambaya cewa da waye kake tafe? Sai yake ce masa da iyalinsa ne, wato matarsa ne a Sara. A sorry, sai yake ce bai ce masa matarsa ba, sai ya ce masa ‘yar uwarsa ne. Ina fata an gane. Sai ya ce yana tafiya ne yana ɗauke da ‘yar uwarsa ce Sara. Tunda inda ya ce masa matarsa ne, kun ga zai ƙwace masa wannan matan, ba zai ban masa ita ba. Tunda shi sarkin azzalumi ne, yana ƙwace ma mutane a matayensu kamar yadda muka yi bayani. To sai ya ce ‘yar uwarka ce? Ya ce na'am, ‘yar uwarsa ce. Sai ya ce to shikenan, ku tafi. Da ya shi Annabi Ibrahim ya dawo wajen matarsa Sara, sai ya ce to wannan sarkin azzalumi ne, yana ƙwace ma mutane matayensu. Yanzu da ya tambaye ni menene dangantaka na da ke ko menene matsayinki a wurina, na ce masa ke ‘yar uwata ce, wato ban ce masa ke matata ba ne, domin gudun kada ya ɗauke ki. Sai ya ce mata to saboda haka idan ke ya jefa maki tambaya, ki ce ke ‘yar uwata ne, sabida yanzu a doron duniya dama babu wanda ya rage wato musulmai in ba ni da ke ba, mu kaɗai ne musulmai. To kin ga ke ‘yar uwata ce a me? A addinin musulunci. Wato ita matarsa ne kuma ‘yar uwarsa ce a addinin musulunci. To a nan kuma gashi Allah ya ba mu labari fa'amana lahu Lut, wato Annabi Lut ya yi imani da Annabi Ibrahim alaihi salam. To a can kuma hadithin maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labari Annabi Ibrahim ya ce su biyu ne kacal musulmai a lokacin a doron duniya. To ta ya za a yi mu iya haɗa wannan hadithin da wannan aya? Ba san ko za ku iya ba mu ansa ba. Na'am. A can Annabi Ibrahim ya ce su biyu ne kacal musulmai, nan kuma gashi Allah ya ce bayan su biyu ɗin Annabi Lut ya yi imani da shi. Na'am.
Kafin lokaci bayan da abin ya faru ne Annabi Lut ya imani.
Na'am, a abin nan a yi amfani da na'am. Eh.
Na'am.
Na'am.
Imanin da Annabi Lut ya yi da Annabi Ibrahim bayan wannan waƙi'a ta faru tsakaninsu daga baya Annabi Lut ya yi imani da shi.
Na'am. Na'am. Ok, wato bayan wannan abin ya faru da Annabi Ibrahim da shi da matarsa, bayan sun wuce wajen shi wannan azzalumin sarkin, daga baya ne kenan shi Annabi Lut ya karɓi musulunci. Amma a lokacin da Annabi Ibrahim ya ce su biyu ne kacal musulmai daga shi sai matarsa, lokacin Annabi Lut bai imani da shi ba. Na'am.
Shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi da matarsa A wannan garin da abin ya faru, a nan ne ba wani musulmi.
Na'am. To ai a hadisin ya ce a doron duniya ne gabaki ɗaya.
Doron duniya gabaki ɗaya. To kenan Annabi Lut daga baya imani da shi kenan.
To idan muka duba siyakin ayoyin, ba zai yiwu a ce daga baya imani da shi ba. An gane, tunda ai a lokacin wannan yana faruwa sun tafi tare ne ga baki ɗaya, kamar yadda cewa qala inni muhajirun ila rabbi, da ayoyin da za su zo a baya nan wanda suke nuna mana cewa sun yi hijira ne tare suka tafi wato ƙasan Sham, wato ilal ardil lati barakna fiha, a can suka yi rayuwa har da shi Annabi Lut ɗin. Abinda Ibn Kathir ya ce a tafsirinsa shine abin da Annabi Ibrahim yake nufi a lokacin a doron duniya ma'aurata babu wasu mutane guda biyu musulmai wanda suke ma'aurata ne in ba su su biyu ba kacal a doron duniya. Ina fata an gane. Amma akwai wasu wanda suke musulmai ne, ko kuma akwai Annabi Lut shi ma musulmi ne. Ina fata an gane.
Amma dai a ce ma'aurata wanda suke za a ce dukansu musulmai ne, su kaɗai ne a doron duniya. Ina fata an gane ansa. Amma Annabi Lut shi ma musulmi ne. Sai dai su ne kacal, amma shi lokacin matarsa ba musulma ba ce. To amma Annabi Ibrahim da shi da matarsa kacal ne a doron duniya wanda suke ma'aurata kuma masu wanda suke akan tafarki na gaskiya, wato addinin Musulunci. To sai yake cewa za mu je hutu na rabin lokaci insha Allah, yayin da muka dawo za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.